Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan katantanwa da gwamnatin jam'iyyar APC take wa al'ummar Najeriya haɗa wa kowa cewar da gangan koko tana sana take.
Amma hi akan wannan koyau da safe na buga ma waya bai ɗaga ba.
Mu mai girma SSA ba wa ne a gurinmu ba, ba mai gida ne a gurinmu ba, uba ne ɗungurgum.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannu mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnatin tarayya ta ce za ta gurfanar da dakataccen gwamnan banki Godwin Emefiele gaban babbar kotun tarayya a ranar Alhamis ɗin nan bisa zarginsa da haɗa baki da kuma yin rubda ciki da wasu kuɗi masu tarin yawa. Gwamnatin za ta gurfanar da Emefiele ne da wata ma'aikaciyar bankin ƙasa Sa'adatu Ramalan Yero da kuma kamfaninta mai suna April 1616 Investment Limited, wanda Emefiele ya fitar masa da kuɗi har biliyan 6 da miliyan 9 ba bisa ka'ida ba. Sai kuma zargin damfara da kuma ƙulla makirci tare da shigar da makusantansa cikin harkokin kuɗin bankin ta bayan fage. Tun da fari dai hukumar EFCC ta gurfanar da Emefiele ne bisa zargin yi wa tattalin arziki zagon ƙasa da kuma zargin ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda kuma daga baya aka kwashi ta 'yan kallo a gaban kotu yayin gurfanar da shi ɗin ne hukumar ta janye tuhume-tuhumen da ake yi masa. Tun a baya dai masana tattalin arziki sun zargi Emefiele da karya darajar naira tare da ɗaga darajar dala, wacce ita ce ummul aba'isin ta jefa al'ummar Najeriya cikin halin da ake ciki. Ko da dai a wani rahotannu da ke fita a yammacin yau an bayyana cewa kamfanin NNPCL, kamfanin da ke samar da mai a Najeriya, ya samu wani tallafin kuɗi na dala biliyan 3 domin dai saisaita farashin dala ya koma yadda yake. Mu dawo nan Kano mu leƙa fadar Miller Road. A daren jiya ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ya kai wata ziyarar bazata ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a gidansa da ke Abuja, wanda kuma bayan wani lokaci da suka ɗauka suna ganawa jagoran Kwankwasiya ɗin ya rako Wazirin Adamawa zuwa waje domin komawa shi'uninsa. Ko da dai har ya zuwa yanzu babu wani takamaiman rahoton da ya bayyana dalilin ziyarar ko kuma abubuwan da jagororin biyu suka tattauna. To sai dai wasu na alakanta hakan da yanayin siyasa da ake ciki a yanzu, musamman ma na yadda ake ganin gwamnatin Tinubu ta kau da kai wajen bayar da mukamin minista ga jagoran Kwankwasiya ɗin, duk wada alwashin da Tinubun ya yi cewa zai shigar da manyan abokan hamayyarsa cikin gwamnatinsa ta haɗaka. A baya dai kafin fitar da jerin sunayen ministocin da Tinubun ke da burin naɗawa, Tinubun ya yi wata ganawa da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ta wajen awanni 4, batun da har ya zuwa yanzu ba wanda ya san akan me aka tattauna. To sai dai wasu na ganin shigar da sanata Kwankwason cikin gwamnatin da kamar wuya, la'akari da yadda shugaba Tinubu ya mika shugabancin jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasa hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, wanda masu wannan sharhi ke ganin Gandujen na da tasiri cikin gwamnatin. Domin kuwa ko naɗin ministoci da aka yi a kunshin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, an ga yadda Ganduje ya nuna tasirinsa wajen nuna rashin amincewarsa ga Maryam Shetty, kuma daga baya shugaban ƙasan ya janye sunanta bayan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna rashin amincewarsa. Wala Allah wannan Wazirin Adamawan ya hanga yake ƙoƙarin giwa gininsa da da makuba wajen sake haɗewa da jagoran Kwankwasiyar domin tunkarar zaɓe na gaba. To sai dai tuni 'yan siyasa suka fara tofa albarkacin bakin su dangane da wannan ziyara da Atiku ya kai wa Kwankwaso. After fari za mu fara da karɓar bakuncin Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda ya kalubalance salon mulkin Tinubun tare da batun waccan ziyara ta Atiku zuwa ga Kwankwaso.
Wannan katantanwa da gwamnatin jam'iyyar APC take wa al'ummar Najeriya haɗa wa kowa cewar da gangan koko tana sana take. Yanzu ana maganar dala ɗin nan ta tsefe ta kai ₦1000, amma yanzu ga an waye gari ta yo ƙasa. Da da gaske take taimakon talaka take da ya mata fata alheri. Yau da man fetur ɗin nan ta rage. Da sai ta koyi da gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, wadda muka yi ƙarin man fetur sau ɗaya muka kuma rage wa ɗan Najeriya sau biyu. Amma duk talakan Najeriya bai gani ba, ya aibata mu ya tozarta mu. Yau ga halin da gwamnatin APC ta tsaye. Kuma ban yi mamaki ba na ganin cewar shugaban makafi Alhaji Atiku Abubakar ya kai masa ziyara ta dube, saboda haka a siyasance shine ake kira siyasa ba da gaba ba yin wannan lamari da ake ciki. Saboda haka babu mamaki a siyasance. Saboda haka ina masu ganin beken wanda aka yi gwamnatin malam a mutunci aka tallafa.
Mutane yau suke bin malam suna buga masa ƙofa su bi shi Abuja domin afe a tafiya ɗaya a zo a taimaka mutane. Amma mutane suke ganin akwai tozarta da wa'annan wanda aka yi gwamnatin aka taimaki mutane, amma yau suka zo suka tozarta malam. Ɗauki misalin irin su Musa Ilyasu Kwankwaso, irin su Sani Lawan Ƙofar Mata, irin su Garba Yusuf Abubakar, irin su Abdullahi Tigwazo, kai ɗan ɗaya ni ma ɗan takarar ma Salisu Sigir ta kai da malam ya tsayar ya faɗa a gwamnati ta dalilinsa. Amma yau duka cewar suke ganin cewar malam bai musu daidai ba, amma ake bi ana buga ƙofa ana ce su a zo a sasanta a tafiya ɗaya. A nan malam yake cewa gaskiya ne cewar ka tallafa mutum ka taimaka masa ya zo ya tozarta ka kowa ya aibata ka, akwai laifi babba. Amma duk girman wannan laifin bai kai na cewar wa'annan mutanen da na lasu, bai kai na shugaban makafi da tsakaninsa da Alhaji Atiku Abubakar ba. Yau gashi an ɗauki abin siyasa ba da gaba ba. Saboda haka anan muke jan hankalin mutane cewar malam yana faɗa cewar gurgu ka guji kwana biyu na cewa na iri malam ya ce da ranar da za a saka aka bari da ran da za ka tashi, wannan kwana biyun ba ran da ya fi kowanne tashin hankali. Saboda abin komai afallahu amma salafa, tunda sun gane cewar mun saba musu, sun gane sun yi kuskure. Menene laifin wannan da an zo an yi tafiya ɗaya? Menene laifin dan Alhaji Atiku Abubakar ya je wajen shugaban makafi ya kai masa ziyarar dube? Kuma kar ka manta, kar su manta, duka fadan Mandaba wanne ne a faɗin Najeriya bai zo fadan mu neman tabaraki ba? Ɗauki Goodluck Ebele Jonathan, ɗauki Alhaji Atiku Abubakar, ɗauki gwamnatin Likimoniya, ɗauki shi kansa shugaban makafin ya faɗi ya hurwa domin a zo a yi tafiya ɗaya a taimaki al'ummar jihar Kano da ma Najeriya. Amma yau mai gari yawa.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai a nan Kano gwamnatin ce ke ci gaba da samun yabo a gurin 'yan siyasa, musamman ma Muntari ɗan Diran Minjibir na Kwankwasiya da ke yaba masu taimaka harkokin gwamnati a nan Kano.
Mune Allah subhanahu wata'ala godiya da Allah kawo gwamnati mai jin kan al'umma, gwamnati mai tausayi, gwamnati mai kula da waɗanda suka yi mata wahala. Shi yasa ya zama wajibi mai godiya ta musamman ga mai girma Ali Ibrahim Garo Shonekan bangon Kano ta Arewa a matsayin sa na ɗan kasuwa wanda yake hidimta a jihar Kano, yake taimako mutumin da yake iya siyowa marayu gida ba tare da marayun sun san kowa ya shi ba, mutumin da yake taimakon tafiya nan tamu dan ya san cewa idan ya taimaki tafiya Kwankwasiya gwamnati ce wadda an kafa za a tausaya al'umma, za a taimaki al'umma. Yasa Ali Ibrahim Garo bangon Kano ta Arewa, Allah ya ubangiji ya masa kaya ta alkhairi.
Ko da yana yi ne domin
dole ne ma godiya ta musamman.
Ko da yana yi ne saboda makomarsa ga misali.
Ai ba maganar makoma bane, mutumin da yake iya sayan gida ya saya marayu, mutumin da yake taimakon marayu, mutumin da yake taimakon mara lafiya, na rantsi da Allah duk gidajen rediyo zaka yi samu ya kai tallafi.
Amma me yasa ba a taɓa ji ba sai a bakin ɗan
Ai ba magana a bakina ba, ka zagaya duk inda ake bada taimako a gidajen rediyo a matsayin kan ɗan jarida ka tabbaya. Yasa mai girma Ali Ibrahim Garo, mu a matsayin mu na yan Kwankwasiya wanda muke tare da gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabiru su mu ne ma godiya ta musamman irin wannan ɗawainiya da kake yasa ai jam'iyyar APC ba ta da irin su Ali Ibrahim Garo, domin ina son in tabbatar maka jam'iyya ce wadda daga kori sai guya, gwamnati ce wadda aka yi a baya wadda ba tafi mutum huɗu biyar suka amfani gwamnati ba, daga yaya sai jikoki. Ya samu wannan gwamnatin tamu talakawa ne kai tsaye suke morata, domin yanzu duk makarantun jihar Kano ina son tabbatar maka za a gyara. Yanzu in ka ɗauko asibitittukan nan na jihar Kano, su ma suna nan, ma'aikata da likitoci suna ta iya bakin ƙoƙarin su. Yasa muke godiya ta musamman ga su ainihin likitocin su ma yanzu da suke ba dare ba rana suke ƙoƙari akan marasa lafiya. Wannan abin jin daɗi ne. Inda ba sa yi kuma mutukar kwamitin nan ya je to ya kamata a ladautar da su. Amma
yanzu misali duk da shi Shoni Kangaren a can yankin Kano ta Arewa, amma duk da haka jam'iyyar NPP ta kasa taɓuka abin ku zo magani a wakilan za su wakilci jam'iyyar a Abuja da kuma nan Kano.
To ai ina son tabbatar maka ai Ali Ibrahim Garo Shanakan ai gaba ɗaya arewacin Najeriya ne da jihar Kano, kuma Kano ta Arewa ma ba abin da za mu ce a harkar nan. Allah ya ubangiji su ya
saka ku samu sakamakon da kuke da buƙata.
Ai ba komai, ai rayuwa ce, ba mamaki yau ba mu ci gobe mu ci, saboda Ba magana fin ƙarfi bane, bari in gaya ma, ai ita gwamnati da Kwankwasiya jam'iyya ce NNPP da aka bata a cikin wata 8 muka zo muka ci jihar Kano, muka ci sanatoci, muka ci yan majalisar tarayya, kuma ga gwamnatin mu yanzu aiki ba dare ba rana, ga taimakon al'umma.
sun fi ƙarfin ƙwace.
Matasa na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya muna so mu gaya muku kowa ya ci gaba da haƙuri, kwanan nan tulu zai
Muntari ɗan Diran Minjibir kenan na Kwankwasiya, wanda fitarsa ke da wuya kuma muka ju Aminu Filas Tukuntawa shi ma dai na Kwankwasiyar da ke taya murna ga wasu da suka samu mukamai a gwamnatin Kano tare da yabawa Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Na shigo wannan gida mai albarka da sahalewar Shamsu Yahaya mai fata domin na taya Umar Pele Tukuntawa murna kasancewarsa M director na LAN. Ko shakka babu mai girma gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinsa. Sannan kuma da yawun Shamsu mai fata yana yi wa Awali da ku fatan alkhairi dangane da takararsa ta chairman Kano Municipal. Sannan bugu da ƙari zan ƙara yin yabo da Jinjina ga sanata na Rufai Sani Hanga a bisa ƙoƙari da suke ta yi, yake ta yi a ɓangaren ilimi, ɓangaren kasuwancin mu da ake ta ba da gudunmawa. Sannan yanzu gashi sun ƙara zama sun ce ba su yadda akan wannan masifa da suke so ta tunkaro talaka ba, ta wannan yaƙi da ake so a da ƴan uwanmu makotanmu na Nijar. Ko shakka babu wannan abu da yake muna yaba masa dama, kuma shi isa muka ce ku zaɓe shi, mun san zai aikata. Sannan kuma da taimakon ɗansa ubangida na Samir ɗa mai kamar uba da shawarwarinsa da ake gudanar da wannan aiki. Sannan bugu da ƙari ina yabawa murna ga wannan MD, sannan ina kira ga wannan yaro shi Shamsu Yahaya mai fata ya fito ya mana takara ta kansila, domin yaro ne wanda yake da nagarta kuma wanda shi ya cancanta ya karɓi wannan kujerar bi dangane da abubuwa da yake taiwa al'umma.
Na ba buɗe batun takara ba yanzu.
To ai mu kira muke, domin idan bai fito shi wannan yaro Shamsu Yahaya mai fata, idan bai fito wannan takara ba, za mu iya kai shi kara, domin shi ne ya cancanta. Duk mun tace yaran da suke Tukunta ba da ya cancanta kamar sa. Sannan bugu da ƙari ina kira ga wannan MD na da Dr. Kurawa, muna ƙara taya shi murna, muna kuma yi masa fatan alkhairi. Sannan kuma mun tabbatar gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Sannan muna kira a gare shi da ku ya kula da wannan unguwa ta Tukuntawa, sannan ya kula da matasa na Tukuntawa, domin dama ce ya same ta kuma shi ɗin Tukuntawa ne. Domin zan iya yabawa dangane da wannan yaro kamar Idi Bilbilo, abubuwa da yake ba dan siyasa ba ne, arzikin sa ne ma ya samu a kasuwancin sa, amma yanzu Tukunta kashi 90 cikin 100 ba inda bai raba shinkafa kwano uku uku ba. Sannan bugu da ƙari banda ma taimakawa marasa lafiya da abubuwa masu kyau. Sannan bugu da ƙari zan ƙara yabawa Shehu baban marayu, baban raga, a bisa abubuwa da yake ta yi na taimakon al'umma, masallatai. Yanzu marayu ai sama da mutum 50 ya sa su a makaranta private.
Aminu Filas Tukuntawa kenan na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Daga karamar hukumar Kumbotso ma dai haka abin yake, domin kuwa mun samu bakuncin Sabiu Alhati mai igiya ne, wanda muka jiyo shi na wasu jawabai yayin wata ziyara da suka kai wa SSA na da Aminu Imamu Wali.
Kano! To jama'a, assalamu alaikum. Ina mana fatan alkhairi. SSA Aminu Imam Wali, muna godiya dukkanin al'umma karamar kuma Kumbotso, kuma in ce ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Don wannan kujera tamu ce ba tamu bace ba. Mu yan karamar hukumar Kumbotso mun fi kowa farin ciki da alfahari da wannan kujera. To amma abin da yasa nace ba tamu bace ba mu kadai ba, al'ummar karamar hukumar Kumbotso aka ɗau wannan kujera aka bawa ba. Jihar Kano gaba ɗaya ɗungurungum aka ɗauka aka bawa. Za ta yi farin ciki da samun uba na wannan SE na NADA. Insha Allahu, kamar yadda ake magana, yunwa za ta ƙare a jihar Kano. Akan wannan noma da zami na jihar Kano. Ƙarƙashin jagorancin SSA Aminu Imam Wali. Kamar yadda ake ta magana, mu mai girma SSA ba wa ne a gurinmu ba, ba mai gida ne a gurinmu ba, uba ne ɗungurgum. Ya kira mu ya ba mu shawarwarori da yawa akan abubuwa da yawa, kuma mun bi mun ga abin da muka cimma. Sannan ina sake yin godiya ga wani uban namu, jagoran mu mai riko da hannunmu, kuma aminin SSA Aminu Ɗangiwa. Sannan ina ƙara isar da saƙo, ya ce wannan kujera ba Kumbotso ba, ba Na'iba ba, ba jihar Kano ba, mai igiya kai aka bawa. Kuma insha Allahu ina muku albishir da cewar a ƙaramar kuma Kumbotso, ko kuma in ce ma faɗin jihar Kano, bi jahi sayyidina Rasulullahi, kamar yadda muka zo wannan ofis ɗin, nan gaba zan ja ku Dawakin Kudu, dangin mahaifiyata, ƙauyen Behu, wajen nuna muku gona ta wata mai igiya wadda zan noma bi jahi sayyidina Allah. Kuma Ubangiji ya ba da ikon sauke dukkanin nauyin da mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya ɗauka ya ɗorawa jagoranmu, ubanmu SSA Aminu Imam Wali.
Sabiu Alhatu mai igiya kenan daga karamar hukumar Kumbotso. Shi ma dai SSA na gwamna Honorable Aminu Imamu Wali SSA na da yayi nasa jawabin yayin waccan ziyara.
Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu shugaba jagora jajirtacce, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine riƙe mu ya nuna mana amana da aminci da taimakawa jama'a. A wannan turba kuma akwai mai girma zababben gwamnan jihar Kano, kayi insha Allah za ka ci gaba dai. In ka gama kuma wanda ka nuna ko jagora nuna shi za a yi.
Insha Allah.
Alsalam Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna matuƙar godiya, muna godiya, muna fatan alheri. Kanawa, ku sha kurumin kun samu gwamna balaraban gwamna mai aiki, wanda ya san haƙƙin talakawa, wanda ya san haƙƙin mutanen Kano, wanda ya san abin da aka yi masa kuma zai rama da alkhairi. Haka dai muna ga wani yawa shi mai girma gwamna da ya ba mu wannan dama, in Allah ya da albarka nan ba za mu ji kunya ba, za mu ba.
Shi kunya. Insha Allah. In Allah da duk jawaban da aka yi, albarka Annabi, za mu zauna a hankali da shi mai girma MD nawa Dr. Faruk Kurawa, Allah ya kara masa lafiya, wanda tun da muka zo yake ina me kake so, ina za ka je, kaza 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 kaza. Yanzu ma fita yayi kuma ya ce da Allah mu jira shi zai dawo. Ka san harkar mu ta Kwankwasiya ba zama, saboda amana shi aikin jama'a ake. Saboda haka muna gode mai girma MD na NADA Dr. Faruk Kurawa a bisa wani abubuwan da yake mana na alheri. Halin His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf ne ya ɗauko, ya zauna a gurinsa, ya zauna a wajen Madu. Haka mu ma muke koyi da wannan abin da ake ciki. Shi kuma mai girma Sabi Alhati Igiya, ni igiya ma nake kiransa, ba mai igiya ba, ya zama igiya gaba ɗaya. Ya ɗaura 'yan cushe-cushe, ya ɗaura wanda suke cewa komin ne ko goyin. In Allah da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gwamnati ta zo kenan. Allah da sai mun shekara 8 dan da aka to da ni naga mutane har hawaye ne, saboda naga mutunci da zumunci a wajen mutane na da mutanen His Excellency Engineer Abba Kabiru. Na gode, na gode. Allah ubangiji ya mai da kowa lafiya.
SSA Anada kenan, Honorable Aminu Imamu Wali. Mu koma ga babin yabo, musamman ma daga yankin Kano ta Kudu, da a wannan gaba muka samu bakuncin Rabi'u Kwamar Sarkin Yaƙi, wanda muka jiyo shi yana yaba wa ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bebeji bisa wani ƙudurin aikin hanya da
Yaba dan majalisar mu na jiha, wato Usman Rabula, akan wata motion hanya da ya kawo da ta ci mana tuwa ƙwarya, wato hanya da ta tayi daga Kiru zuwa ta bulle local government ɗin Rogo local government. Mun zo mu yaba mai ne akan motion ɗin da ya kawo. Gaskiya hanyar mun daɗe tana ci mana tuwa ƙwarya, domin iyayenmu da kakanninmu da jikokinmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu tana ci mana tuwa ƙwarya. To saboda haka muna so da 'yan majalisar mu na tarayya, wato Abdulmumin Jibrin Kofa, da sanatan mu ta Kano ta Kudu, wato ma'ana wannan Rabar Kawu Sumaila, muna so su haɗa kai da domin su ciwo mu daga wannan kangi.
Ka zo kana yaba masa bayan ƙudurin ma bai tabbata ba.
To ai in Allah ya sa da to tun rabon da aka kawo motion akan wannan abin din, tun abin din dan aljannan mu, wato Ƙofa, to shine muke so su haɗa kai dan Allah dan Annabi su ceto mu daga wannan kangi. Sannan muna godiya shugabanninmu na jam'iyyar ANPP gaba ɗaya, muna yaba shugabanninmu gaba ɗaya na local government gaba ɗaya, ma'ana Honorable Bello House, muna yaba mai da domin da taimakon su muke samun wannan abubuwa.
Shi wannan ƙuduri da kace dan majalisar ku ya kawo, ya kashe ganin al'umma za su karɓi wannan aiki?
To al'umma in za su karɓi wannan aiki, mu dai muna dan Allah dan Annabi su taimaka mana. Ma'ana kamar shi ɗan majalisa da ya kawo wannan motion, muna so su haɗa kai ne da ma'ana ɗan majalisa na tarayya da Kawu Sumaila, muna so su haɗa kai dan Allah dan Annabi domin su ceto mu daga wannan kangi.
Kafin kai ƙudurin, ita hanyar taku ta shiga wani yanayi ne daban?
Ai yanayi ma ya wuce shiga yanayi, domin ya shiga wajen ya gani da kansa, domin akwai wata rafiya kamar da ita ce babban tashin hankalin mu. Yau muke so dan Allah da Annabi su ceto mu daga wannan kangi.
Yin wannan hanyar wani irin alheri kake ga zai kawo?
Ai alherin ba zai taɓa misaltuwa ba, domin akwai abubuwan da ake fita, kaga muna noman rani irin su dankali haka, tumatir, albasa da sauransu.
Rabiu Kwamar Sarkin Yaƙi kenan daga ƙaramar hukumar Bebeji. Shi ma dai daga yankin ƙaramar hukumar Rano, Bunkure da Kibiya, mun jiyo Abdullahi Sani Tarai na godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa bayar da tallafin abinci ga masu kula da akwatu.
Muna godewa ga zababben ɗan majalisar mu na Rano, Kibiya da Bunkure bisa yanda ya tallafawa ejoji wanda suka kare ƙuri'u wanda aka kaɗa musu a zaɓen da ya gabata na 2023, duba da yadda ya tallafa musu da tallafin kayan abinci. To muna ƙara gode masa, muna ƙara godiya da yadda tallafin da ya bayar. Sannan kuma dama wannan aikin sa ne ya riga ya saba, duba da yadda yake tallafawa ɓangaren harkar ilimi, inda ya tallafawa ɗalibai ga kuɗaɗen makaranta sakandare da kwalejoji da jami'o'i. Sannan kuma ga yadda yake tallafa ɓangaren harkar ilimi, sannan kuma ga yadda yake bada tallafi na empowerment. Wannan shine karo kusan da yawa da yawa da irga ya bayar. Muna ƙara gode masa ga yadda yake taimakawa al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure. Mu wannan abun dama ba bakon abu bane nan, mun riga an saba ana yawan yin sa. Saboda haka muna ƙara gode masa, Allah ya kai matsayi gaba, Allah ya kai matsayi gaba. Sannan kuma daga ƙarshe ina ƙara yaba wa shugabanninmu na ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure inda suke bin tsari wajen yadda idan tallafi ya zo ko wani gudunmawa wanda ake bayarwa a wannan jam'iyya tamu ta NNPP Kwankwasiya, ake bi ɗaya bayan ɗaya, sako yake zuwa gun mutane. Saboda haka muna ƙara godiya, muna ƙara godiya sosai da sosai ga wannan ɗan majalisa namu, jarumi jarumi, abokin tafiya.
Abdullahi Sani Tare kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Kwamar Abubakar Alasan, shugaban ɗalibai na ƙaramar hukumar Rano. Mun ji shi yana godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa biya wa ɗalibai kuɗi na registration na makaranta.
Madadin ƙungiyar ɗaliban ƙaramar hukumar Rano da ɗaliban ƙaramar hukumar Rano kwata gaba ɗayansu, muna miƙo saƙon godiyarmu ga Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, jarumi abokin tafiya, ɗan majalisar tarayya da yake wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, bisa gwangwaje ɗalibai da yake yi da yi yanzu kuma yake yi a baya, kuma nan gaba ma muna Sare insha Allahu in dai da rai da lafiya zai ci gaba da yi. Muna miƙo saƙon godiyanmu bisa irin wannan tagomashi da taimako da tallafawa da yake wa ɗalibai, domin ba yanzu ya fara ba. Tuntuna mun kai mai koke na ɗalibai ya biya buƙatu ba so ɗaya ba so biyu ba. Wannan abu ne da ya kamata a ce mu fito duniya ta ji irin aikin alkhairi da yake yi wa ɗalibai, kuma muna miƙo saƙon godiyar mara adadi a gare shi. Muna fata wannan saƙo zai je zuwa kunnuwansa domin mu miƙo godiyar mu a gare shi. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi kuma ya biya mai buƙatunsa na alkhairi kuma ya kare shi daga dukkan wani sharri. Shugabancin ƙungiyar ɗalibai sun zauna sun tattauna akan irin wannan taimako da yake mai, mun gano ba wani abu da zamu iya mai face addu'a. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Kwamar Abubakar Alasan kenan, shugaban ɗalibai na ƙaramar hukumar Rano. To sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa, a sarkin yaƙin Santoriyar ne Alhaji Sani Garka ɗan Batta na jam'iyyar APC muka jiyo shi yana kalubalantar wani ɗan majalisa daga wannan yanki bisa sauka daga layi da dattijan ya ce yayi.
Wani abu ya bani mamaki, ka dubi koɗawar da newa ɗan majalisar nan na Santoriya ta Arewa na tarayya, na ce saboda malami ne shi ya janwo kan 'yan majalisa na tarayya na Najeriya gaba ɗaya. Dangane da ƙudirin da mai girma Bola Tinubu ya kawo, yana so a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. To sun ba shawara bai kamata a yaƙi ba, domin asalinmu ɗaya ne, dukkan mu Hausawa ne, al'adarmu iri ɗaya, addininmu iri ɗaya, ya za a mu yadda? Abin mamaki, wai wannan ne yasa ko yau ne waya da safe dangane in gaya mar kada yadda da wannan, zai raba shi da kowa da kowa. Kai ne kake tura musu shi dan majalisa na Santoriya ta Arewa, ka tura mar, ka tura wa Kore, ka tura wa tsohon kwamishina, ka tura wa nahi, kowanne kuma irin wannan rikodin. Na koda Barau da wannan, na koda Kawu Sumaila da wannan, na koda mai girma Kabiru Alasaririn da wannan, na koda mai girma Rufai Sani Hanga da wannan, na koda mai girma Abbabushi da wannan, na koda Joba da wannan. Kowanne sai da ya kawo min kayan aiki ya yi min godiya. Amma hi akan wannan koyau da safe na buga ma waya bai daga ba, saboda hi abin da Bola Tinubu yake so shi yake so, to ni ba na so. Kuma dole ne in Allah ya yarda za mu tsaya a kai mu ga ba a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ba, kuma za mu iya ƙoƙarin mu sai mun ga an janye tallafin mai. In yaƙi za mu je ANED, tsarin mulki mijiya yake, in an ba mu dama za mu iya kiranye mai ma kiranye Bola Tinubu ya dawo gida, mataimakin shi ya hau.
Amma baba, 'yan jam'iyyar hamayya suka ji wannan kamar za su yi muku dariya ba.
Ba wanda zai mai dariya. Wannan ƙarin tallafi na mai janyewar ya dame shi. Duk musulmi baya son yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, domin uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wallahi tun daga watan azumi na ce da shi daga yau duk rikodin da zan yi kakkaba da koɗarinka a jiya nake yi, in Allah ya kai mu babbar sallah zan karɓa in sai sa. Wallahi sai da na tara ba kuɗi a aikin da nemar na 350,000, da kyar ya ban 150,000. Kuma akan wannan wai kuma na yi laifi na ce 'yan Najeriya a janye tallafin mai, 'yan Najeriya ba sa son yaƙi. Shi wannan laifi a gurin shi abinda Bola Tinubu yake so shi yake so.
Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC kuma sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin da kuma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.